Yanzu ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanansu. An buɗe ƙofofi shida na kan iyakar ƙasashen Iran da Iraki don masu ziyarar 40 na Imam Hussein salam. A Najeriya kuma, ƙungiyar kwadago tana shirin fara yajin aiki na gargaɗi saboda cire tallafin man fetur. Da 'yan wasan taekwondo ta mata na ƙasar Iran sun zama zakara a gasar shekara ta 2023 a ƙasar Bosnia. 'Yan sanda a nan Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun bayyana cewa kai kawon motoci da mutane zuwa ziyarar 40 na Imam Hussein salam yana tafiya kamar yadda ya dace a ƙofofi guda shida da ke kan iyakar ƙasashen biyu. Kamfanin dilancin labaran Irna na ƙasar Iran ya nakalto shugaban 'yan sanda masu kula da kan iyakokin ƙasar Iran, Said Taimur Husaini, yana cewa yawan masu kai kawo zuwa taron 40 na Imam Hussein salam a wannan shekaran ya karu da kashi 44 cikin 100. Husaini ya bayyana haka ne a jiya Juma'a lokacin da ya kai ziyarar ganin ido kan yadda ayyukan shiga da fita yake tafiya a ƙofar shiga ta Mehran. Ya kuma kara da cewa saboda matsalolin da aka fuskanta shekarar da ta gabata, a wannan shekarar an ɗauki matakan da suka dace a dukkanin kofofin guda shida don hana irin waɗannan matsalolin sake aukuwa. Tun farkon watan Safar da muke ciki ta shekara ta 1245 hijira kamariya, masu ziyara 40 na Imam Hussein alaihi salam daga ƙasar Iran kimanin miliyan 3 ne suka tsallaka kan iyakar ƙasashen biyu zuwa cikin ƙasar Iraki don ziyarar wurare masu tsarki a ƙasar. Babban ƙungiyar kwadago ta NLC a tarayyar Najeriya ta zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da rashin aiwatar da shirye-shiryen da ta bayyana don rage raɗaɗin da ma'aikata da mutanen ƙasar suke fama da shi bayan da ya cire tallafin man fetur a ranar da ya karɓi shugabancin ƙasar. Jaridar Premium Times ta Najeriya ta bayyana cewa ƙungiyar NLC ta zaɓi ranakun 5 da 6 na watan Satumban da muke ciki a matsayin ranakun yajin aiki na gargaɗi saboda jan hankalin gwamnatin tarayya dangane da rashin taɓuka komai bayan cire tallafin man fetur da ta yi. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya bayyana haka a jiya Juma'a a ofishin ƙungiyar da ke Abuja. Ya kuma ƙara da cewa wannan dai shine abin da majalisar zartarwa ta ƙungiyar ta tsaya a kai a taronta na ranar Alhamis da ta gabata. Daga ƙarshe Ajaero ya ce majalisar ta amince da a dakatar da aiki a duk faɗin ƙasar nan da kwanakin aiki 14 ko kuma dai kwanaki 21 daga jiya Juma'a, idan har gwamnatin tarayya ta kasa aiwatar da shirye-shiryen da aka amince za ta aiwatar kan wannan al'amari. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Har ila yau a tarayyar Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ƙasarsa tana buƙatar taimakon Majalisar Ɗinkin Duniya don ci gaba da yaƙi da ayyukan ta'addanci a ƙasar. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta nakaltar shugaban yana faɗar haka a jawabin da ya gabatar a gaban wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da ayyukan ta'addanci, Mr Vladimir Voronkov, a fadar shugaban ƙasa a Abuja a jiya Juma'a. Shugaban ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu dai tallafin da Majalisar Ɗinkin Duniya take bawa Najeriya a ƙoƙarinta na yaƙi da ayyukan ta'addanci bai taka kara ya karya ba. Shugaban ya ƙara da cewa ayyukan ta'addanci a halin yanzu sun game duniya, sun kuma haddasa matsalolin tsaro a ƙasashen duniya da dama, sun tilasta miliyoyin mutane kauracewa gidajensu, banda haka sun hana ci gaba a duk inda suka taka kafa. 'Yan wasan taekwondo ta ƙanana kuma ta mata na ƙasar Iran sun zama zakara a gasar taekwondo ta wannan shekara da aka kammala a ƙasar Bosnia a ranar Alhamis da ta gabata. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya bayyana cewa an fara wasan taekwondo ta ƙasa da ƙasa ta kuma yara na wannan shekara ta 2023 ne a birnin Sarajevo na ƙasar Bosnia, wanda aka gudanar a ranakun 28 zuwa 31 ga watan Agustan da ya ƙare.
'Yan wasan ƙasar Iran dai sun zama zakara ne tare da samun zinari uku da azurfa uku. Banda haka, an zaɓi mai horar da 'yan wasan na ƙasar Iran, Nilufar Safariyan, a matsayin mai horaswa da ta fi ƙwarewa a aikinta. Ɓangaren maza na 'yan wasan taekwondo na ƙasar Iran a wannan gasar ta bana dai sun zo na biyar, bayan da suka tashi da zinari guda da kuma tagulla ɗaya. Labarin ya ƙara da cewa 'yan wasa daga ƙasashen Australia, Azerbaijan, Taiwan ta ƙasar China, Ecuador, Faransa, Jamus, Girka, Iran, Italiya, Kazakhstan, Mexico, Koriya ta Kudu, Espanya, Turkiya, Ukraine, Amurka da kuma Uzbekistan ne suka sami halartar gasar. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.